Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 11 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Cikin ƙasaita ta shigo falon kai tsaye inda yake zaune ta nufa, tana wata irin tafiya cike da izza da takama. Nan jama'ar ta suka zube bakin ƙofa suna kwasar gaisuwa. Daga bisani suka fice ɗaya bayan ɗaya. Wani irin zama ta yi kan kujerar tamkar za ta shige jikin shi. Ta ce, "Yaya na, ya kake? Kwana biyu duk ka sa hankali na ya tashi, in na kira wayar ka sai ka ki amsa min. Ka san ko yadda na damu da kai kuwa?" Fuskar shi a haɗe ce, "Ki matsa daga kusa da ni matuƙar kina son in saurare ki da abin da kika zo da shi. Kin san bana son wannan ɗabi'ar taki. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa san ba kya burge ni." Jikinta a sanye ta ce, "Wai me yasa kake faɗa min duk maganar ta zo bakinka? Yanzu me laifin wanda ya ce yana son ka? Ka san fa ban rasa masoya ba." Wani irin kallo ya mata mai kama da harara. Cikin kasaita ya ce, "Ni ina ruwana da wasu masoyanki. Kin san kina da masoya zaki makale dole ki ce sai ni zaki aura. Ki je ki zaɓi ɗaya daga cikin masoyan naki mana ki aura. Ai zai fi miki alkhairi." Shiru ta yi na minti 2 tana tunani. Ta san halin shi mugun ɗan wulakanci ne da girman kai. Ya zama dole ta lallaba shi tunda dai ita take nema. Dole ta kwantar da kai har Allah ya sa burinta ya cika. Kwantar da murya ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri, insha Allah zan gyara. Ni dai burina kawai ka dinga kula ni, kana ɗaga wayata idan na kira." Share ta ya ci gaba da duba wayarsa. Maduba ta kalla ta ce, "Ya Madubo, ka sanya baki mana, wallahi ina jin tsoron wulakancin abokinka. Kullum da irin kalar da zai muni, gashi zuciyata ta kasa hakura da shi." Cikin dariya Maduba ya ce, "Karki damu, insha Allah komai zai wuce. Amma dole ki haƙuri da halin shi domin ba ke kaɗai yake wa ba. So tun yanzu ya kamata ki gane wani irin namiji zaki aura." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Baka ji yadda nake ji a cikin zuciyata ba, amma babu komai." Cikin dariya gami da barkwanci Maduba ya kalli abokin nasa ya ce, "Mutumina, kana jifa, ya kamata ka ajiye wayar nan ku fuskanci juna da mutuniyar taka kafin lokacin." Hankalin shi na kan wayar ya ce, "Baka ji abin da ta ce mun ba yanzu? Wai tana da masoya, ka ji fa wani zance dan Allah. Ta san tana da masoya, me yasa ta nace mun? Yan rainin hankali kawai. Ni dai na ce ka yi haƙuri," Halisa ta faɗa muryarta a ƙasa ƙasa. A yamutse ya ce, "In ban hakura da ke ba yaya zan yi? Ai dole na yi haƙuri. Domin ni kin san dai bana son shirme. To zan koya insha Allahu." Nan dai ta lallaba shi hakura suka ci gaba da hira sama sama. Maduba ya ce, "To ni zan wuce, sai mun yi magana a waya kafin gobe insha Allahu sai a duba mini. Allah ya kai mu." Abin da ya ce kenan Halisa ta ce, "Ka gaida gida, a gaida su mama." Sosai Halisa ta dinga jan shi da hira, wani ya amsa wani ya share ta. To inda sabo ta saba da hakan. Cikin zuciyarta ta ce, "A juru zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Yanzu ni burina kawai in ga na mallake ka, duk wulakancin ka zan jure." Modibo ɗa ne ga wazirin sarki, inda waziri ya kasance kani ga mai martaba Sarki Almustapha, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Waziri yana da 'ya'ya 16, bakwai mata, sauran duk maza ne. Matan shi huɗu, kowacce tana da 'ya'ya da shi. Waziri mutum ne mai bala'in son mulki sosai, domin ji yake yi tamkar ya ƙwace sarautar daga hannun ɗan uwan shi. Kullum burin shi da ƙoƙarin shi ya za a yi ya ga sarautar ta dawo hannun shi, shi da iyalan shi. Shi yasa da ya ga mai martaba ba ya fi ɗa namiji ba, sai hankalin shi ya kwanta. Yana jiran ranar da mai martaba zai kwanta a dama ya gaje sarautar tunda shi ne namiji. Cikin hukuncin Ubangiji Allah ya azurta mai martaba da haihuwa Sarki Almansur, inda ya zamo ɗaya ɗa ɗaya ƙwallo cikin 'ya'ya mata 17, shi ya zama cikon na 18 ɗin. Lokacin waziri kusan zaucewa ya yi, ya dinga shiga da fice gurin ganin ya ga bayan Sarki Almansur. Allah bai bashi iko ba, don duk wani kulumboto da yake shiryawa sai ya koma kan shi ko kan iyalan shi. Duk rabin 'ya'yan shi maza sun zama 'yan shaye-shaye, in ka cire Yusuf Madubu, duk ciki shine nutsatsi a cikin su. Shi yasa suka fi shiri da Sarki Almansur, kusan a tare suka yi makaranta, komi iri ɗaya suke sawa.
Duk inda ɗaya yake, ɗayan ma yana gurin. Halayyarsu ce kawai ba ta zo ɗaya ba. Inda Sarki Almansur ya kasance mugun muskili wanda magana take mishi wahala. Sai ya kwana ya yi ni bai kula kowa ba, har in dai ba kamawa ta yi ba. Shi kuwa Modibbo mugun sauƙin kai ne da shi gami da wasa da dariya. In ka gan shi san ba za ka ce yana da alaka da gidan sarauta ba. Sabida da kowa mu'amala yake yi, babba da yaro. Tsakaninsu ba sa ɓoye wa juna sirri, duk abin da ya damu ɗaya daga cikinsu tsakaninsu suke warware matsalarsu, ba sa taɓa yarda maganar ta fita waje. Shi yasa kai tsaye Modibbo shi ya fara kawo maganar Balaraba. Kiran shi da suna sarki da mutane ke yi a gida da jama'ar gari ya samo asali ne daga gurin mahaifin shi. Shine take kowa yake kiran shi da sunan tun yana yaro. In ya ga yana wata irin tafiya cike da kasaita ko cin abincin shi duka abin kallo ne, balle yanda yake magana. Yanda mai martaba ya fuskanta abin a jinin shi yake. Shi kanshi yaron ya san ya fi shi kasaita. Shine dalilin da yasa yake kiran shi da sunan mutanen gidan suka kama haɗe da jama'ar gari. Halisa kuwa 'yar ƙanwarsu ce wacce ta kasance a wutarsu, wato Fulani Mariya. Mace ce mai matuƙar kirki da sanin ya kamata. San ba ta kin talaka, kullum cikin jawo jama'a take gidanta. Tana can tana auren sarkin garin wani gari Jaja Jaja Amari. Tun Halisa tana yarinya rikon ta dawo hannun mai babban ɗaki, wato uwar gidan sarki, ta haɗa da 'ya'yanta ta riƙe kamar gaske. Tun tasowarta take mutuwar san sarki Almansur, tun tana yi a ɓoye har abin ya fito fili kowa ya fahimta, har mai martaba. Nan kuwa mai babban ɗaki ta tsaya kai da fata ta ce lalle dole ne a kulla wannan al'amarin domin ɗorewar zumunci. Mai martaba bai nuna yardarsa ba kan al'amarin, shi kuma wanda ake domin shi ya nuna baya so, da ƙyar dai mahaifiyar ta lallaba shi ya yarda gudun bakin mutanen gari. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin abin da ya faru a baya. Mu daci gaban labari. Da asuba Modibbo ya sa direba ya fita da shi suka shiga kasuwar Shatambaya. Can gefen titi ya sa direba ya fakin ɗin motar. Yana kwance cikin motar yana kallon masu shigowa cikin kasuwa. Duk da cewa safiya ce. Wajen ƙarfe 8:30 ya hangi Napep ɗin Ashiru, Balaraba na ƙoƙarin fitowa daga ciki. Yau tana cikin wata irin doguwar riga baka 'yar Saudi Arabia. Rigar ta ji adon duwatsu sosai da sosai. Ta nannaɗe kanta da mayafi, kafar ta sanye da wani takalmi mai tsayi mai igiyoyi, sai ta ƙara tsayi sosai. Takalmin shi ma baki ne sosai, kafar da ta yi kyau a cikin takalmin. Hannunta riƙe da wayarta da kuma 'yar ƙaramar fos ɗinta. Ta tsaya suna magana da Ashiru. Matuba kuwa su ma ne kawai bai yi ba lokacin da ya hangi fitowarta. Sai ajiyar zuciya yake saukewa, yana wa Allah tasbihi cikin zuciyarsa. Ya ce tabbas Allah ya ajiye baiwarsa. Gaskiya yarinyar nan ta haɗu sosai, dole maza su riƙa rikicewa a kanta. Inda take burge shi kamun kai da rashin kwaɗayi gami da dogaro da kai. Shi yasa duk abin da ka faɗa masa a kanta yake kau da kai, saboda yana ganin babu malukin da ya isa ya hana shi aurenta. Yana can yana tunani Ashiru ya ja Napep ɗin shi yana ƙoƙarin hawa titi. Can ya hango shi da sauri ya ba direban umarnin bin bayan shi. Duk inda ya nufa ya ce shi ma ya bi shi. Sosai Ashiru yake gudu akan kwalta kasancewar babu cunkoso sosai na ababen hawa. Sauri yake shi ma yana isa gurin aikin su, kawai sai ya ga katuwar mota ta tari gaban shi. Sai ya rage gudu ya fara tafiya a hankali, gaban shi yana faɗuwa. Cikin sauri direba da ke jan Modibbo ya fakin ɗin motar gefen titi ya fito yana ɗagawa Ashiru hannu. Ashiru ne ya tsayar da Napep ɗin shi ya fito daga ciki. Don hankalin shi a tashe ganin mutum sanye da wasu manyan kaya. Ja da baki, kanshi naɗe da wani katon abu. Yana gani ya fahimci daga gidan sarauta ne. Hannu ya bayi suka gaisa ya ce, "Yallaɓai ne yake son yin magana da kai." Jiki na rawa Ashiru ya bi bayan direban suka karasa inda ya fakin ɗin motar. Modibo ya mika mishi hannu fuskar sa sake ya ce, "Barka da asuba." Cikin ɗari-ɗari Ashiru ya mika mishi hannu suka yi musabaha da juna, sannan ya ce, "Barka da yallaɓai. Fatan ka tashi lafiya." "Lafiya kalau abokina," Modibo ya faɗa fuskar shi ɗauke da murmushi ya ci gaba da cewa, "In ba za ka damu ba ina so in nemi alfarma a gurinka." Jiki na rawa Ashiru ya ce, "Babu damuwa yallaɓai. Masha Allah, me alakar ka da Balaraba?"
Cikin rawar baki ya ce, "Babu wata alaka a tsakaninmu, kawai ina kai ta bakin kasuwa ne kullum." "Oke, shiga mu je ka nuna min gidansu." Modibo ya faɗa babu wata damuwa a tare da shi. Ashiru ya ruɗe ya ce, "Yallaɓai, Allah dai ya sa ba wani abun taimako ba, sabida na fahimci ba ta ƙaunar Sarki Almansur. In wani abun taimako ku gafarce ta dan Allah. Balaraba marainiya ce, ba ta da uwa babu uba. Kusan ita ce take ɗaukar nauyin gidansu." Ajiyar zuciya Modibo ya sauke, wani irin tausayin Balaraba yana ratsa zuciyarsa. Ya ce, "Babu laifin da ta mana, alkhairi ne zai kai ni gidansu. Ka kwantar da hankalinka." Da kira shiri ya je gyara fakin a gefen titi, sannan ya sanya ki ya kulle NAPEP ɗin nasa. Ya shiga motar su suka kama hanya a unguwar su Balaraba. Sosai Modibo ya mamakin irin unguwar da Balaraba take rayuwa. Wani irin lunguna ne masu ɗauke da kwatoci kala-kala. In kwata ta bi ta wannan hanyar, sai waccan ta bi ta can, abun babu kyan gani. Hankalin shi bai ƙara tashi ba sai da ya ga lungun su Balaraba mai tattare da tarkacen kayan gwangwani. Ko ina ga su nan, wasu a ɗaure a buhu, a buhunhuna, wasu kuma a zuba a hanya. In ban da wari babu abin da ke tashi a gurin. Kasa shiga ciki ya sosai ya tsaya daga baya. Ashir ya ce, "Yallaɓai, ga gidan can inda waccan budurwar take so ya aura. To nan ne gidansu." Yara ne suka fara taruwa a gurin suna kallon Modibo. Wasu suna ruga gida da gudu suna faɗa cewa ga sarki ya zo. Ai tuni yara suka cika gurin. Kasancewar safiya ce, wasu duk sun fito domin tafiya makaranta. Da sauri ya juya ya bar gurin, direban shi ya bi bayan shi yana baza babbar riga. Ashiru ma mara musu baya, cikin zuciyarsa yana mamakin abin da ya sa wannan mutumin yake neman gidan su Balaraba. Modibo ya shiga mota hankalin shi a tashe, yana tunanin yadda za a yi sarki ya iya shigowa wannan unguwar. Shi da yake da matuƙar tsafta da mugun kyankyami. Wani lokacin ya ga abin kyankyami, tsigar jikin shi ta dinga tashi kenan, kuma kwana yake yana zubar da yawo. Ko ya yi ni bai ci abinci ba. Ya san halin shi, sai dai kawai ya ɗauko shi su zo ba tare da ya faɗa mishi yadda yanayin gurin yake ba. Kuma dole zuwan dare za su yi. Shawarar da ya yanke kenan a cikin zuciyar shi. Misalin ƙarfe 8 saura na dare, Modibo na ɓangaren sarki yana fama da shi ya tashi ya shirya su tafi kar dare ya yi. Sai da ya gama yangashi sannan ya miƙe ya shiga bedroom ɗin shi. Ya wanka ya fito a nitse, ya tsaya gaban tafkeken dressing mirror ɗin shi wanda yake ɗauke da wasu mayuka masu tsada haɗe da manyan turaruka masu bala'in ƙamshi da tsada. Mai ya ɗauka yana shafa a lafiyayyen fatar shi sai sheƙi take yi ko fatar wata macen albarka. Sarki yana da kyau na ban mamaki, ba lokaci guda kake ganin kyawun shi ba, sai kayi kamar minti 5 kana kallon shi. A sannan ne zaka rinka ganin zallar kyawun shi yana bayyana wanda har ka ji baka son ɗauke ido daga kallon shi. Wata irin fata ce da shi chocolate, ga ta amurje, ga wani lafiyayyen gashi da ya bi ya kwanta a jikin shi baki sidik. Hatta da yatsun kafar shi akwai gashi kwance a jikinsa. Sarki Almansur kyakkyawa ne ta ko'ina, amma ba irin daga kallo ɗayan nan zaka gane kyan shi ba. A kallo guda zaka ɗauka mutum ne mai shegen girman kai da baya son kula jama'a, amma sai ka yi mu'amala da shi zaka gane mutum ne mai matuƙar kirki gami da sauƙin hali. Baya son raini ko kaɗan, shi yasa ba sa shiri da Halisa saboda ya fuskanci halinta. Sarki yana da wani abu ɗaya da ya ɓoye yake aikata, babu wanda ya sani daga shi sai Ubangijinsa. Cikin zuciyarsa baya son wannan abin da yake, shi yasa kullum cikin roƙon Allah yake yi. Allah ya yafe mishi ya sa ya daina. Wata muguwar shadda ya ɗauko wagan bari blue color, an yi mata ire-iren ɗinkin da ake masa wanda Hausawa suke kira 'yar shara. Wani irin aiki aka yi wa rigar da zare kalar shadda gaba da baya, in banda maiko babu abin da take yi. Ya ɗauki agogo na zalla azurfa ya ɗaura a hannun shi bayan ya fesa turaren shi na ka'ida. Kai tsaye inda takalman shi suke jere ya nufa. A nitse ya sanya wani takalmi shi ma blue color. Duk jikin shi gashi saman shi a rufe. Duk da dai kana gani ka san na masu mulki ne. Cikin nutsuwa ya fito falon inda Modibo yake zaune yana sauraron fitowar shi. Ya kalli agogon hannun shi ya ce, "Ka kyauta. Tun misalin ƙarfe 8:05 ka shiga ciki sai yanzu ka fito, dubi time fa." Ya faɗa yana nuna mishi wani ƙareren agogo da ke manne a bangon ɗakin. Ya ci gaba da cewa, "Yanzu har yaushe muka je muka dawo, ka zauna kana wani feleki a ɗaki sai ka ce wani mace."
Fuskar shi ya shafa yana so gemun shi cikin sigar zolaya ya ce, mutumin da za shi zance gun budurwa ai dole ya kimtsa, duk da dai ni a matsayin ɗan rakiya zan je, kuma mai gabatar da kai kaga dole in tsaya in shirya sosai domin kada budurwar taka ta raina mu. Duba ka ganka dan Allah, duk ka bi ka wani susuce. Ni da zan maka jagora ma wataƙila in fika mutunci a gurinta. Da sauri Maduba ya kalli jikin shi yana so ya ga inda ya kakare wanda har zai sa Balaraba ta masa mummunan kallo. Shi kanshi sai da ya ba kanshi dariya ganin jallabiya ce a jikin shi. Tun ɗazu da safe, Shaf ya manta da ana wata kwalliya in za a je gurin budurwa. Shi dai burin shi kawai ya je ya ga mutuniyar tashi. Dariya ya sa sosai sarki shi ma yana taya shi. Ka san Allah na manta da cewar wannan rigar ce a jikina. In banda ka tuna min, bari in shiga in canja kaya yanzu zan fito. Tsaki sarki ya ja yana ƙoƙarin zama kan kujera ya ce wallahi har na kagara in je in ga yarinyar nan duk da ka buka ruɗe a kanta. Ka dai sauri ka san lokaci yana tafiya. Yanzu zan fito insha Allahu, Maduba ya faɗa yana ƙoƙarin shiga bedroom ɗin shi domin shiryawa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.